Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Faɗi Ra'ayinka, wanda tashar Ikara 24 TV take ɗaukar nauyin kawo muku. Kamar kullum kuma a wannan makon ma muna tare da baƙonmu na wannan mako, wato Shamsu Hamza, wanda muka tattauna da shi makon da ya gabata a baya. To wannan makon ma dai muna tare da shi domin ci gaba da tattaunawarmu ta na maudu'inmu na halin da muke ciki a ƙasarmu ta Najeriya yanzu, ina mafita. In ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Malam Shamsu yake ta karanto mana ko kuma yake ta bayyano mana ra'ayin shi game da yadda za a samu mafita a wannan ƙasa tamu ta Najeriya mai albarka. Saboda haka za mu ɗora daga inda mu tsaya. Ni Ismail Hamza Ismail da zan gabatar da shirin nake cewa ku sha kallo lafiya. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Za mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. Malam Shamsu, za a gabatar da kanka ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Shamsu Hamza.
To Malam Shamsu Hamza, yau ma dai, ko kuma in ce wannan makon ma dai, ga mu a cikin shirin Faɗi Ra'ayinka. Kamar yadda ka zo wancan makon ka dan fara faɗa wa masu kallo ra'ayinka dangane da yadda za a samu mafita ga ƙasarmu ta Najeriya dangane da irin halin da muke ciki a yanzu. To in ban manta ba, a makon da ya gabata kana ta faɗo matsaloli ne na Najeriya, matsaloli, abubuwan da suka haifar wa da Najeriya wannan hali da ta shiga a ciki. To yanzu kuma shi maudu'in namu, in ka kalli maudu'in namu, maudu'i ne da yake magana akan ya za a yi a samu mafita. Wace hanya za a bi a samu mafita mu dawo hayyacinmu a wannan ƙasar? To shine yanzu za ka ɗora mana daga inda ka tsaya.
To assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda jama'a su saurari tattaunawar mu ta wancan mako da ya gabata akan matsalolin halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu da kuma ya za a samu mafita. Hakika mun sani cewa daman duk wata matsala ta rayuwa to tana akwai hanyoyin da idan abi ana samun mafita, ko ba gaba ɗaya ba ana samun sauƙi akan matsalolin da ake ciki. Kamar yadda muna ji masu tallan magani suna kafa mana misali da cewa dukkan wata cuta tana da magani. To haka zalika dukkan wata matsala ita ma akwai hanyar da za a bi a samu mafita. So kamar yadda muke ta lissafo matsalolin da Najeriya ƙasarmu take ciki a yau a wannan zamani namu, to haka zalika akwai hanyoyin da a tunanina idan abu insha Allahu za a samu mafita ko sauƙin wa'innan masifu da muke ciki.
To Malam Shamsu, in ban manta ba, a tattaunawar mu ta gabata ka ce mana tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari yana ɗaya daga cikin wanda suka haifar mana Najeriya wannan matsaloli. Yana ɗaya daga cikin wanda suka ba da matsala a Najeriya. Ka gane? To yanzu wacce hanya za a ba a samu mafita? Duba da cewa dai yanzu ba shi ba ne yake jagorantar ƙasar, ba shi ba ne shugaban ƙasar, amma yanzu wace hanya za a bi to a samu wannan mafita?
To kamar yadda muka kawo misali da tsohon shugaban ƙasar wannan ƙasa, watan Janar Muhammadu Buhari, baban wasu daga cikin ƙasa don babu ni a ciki, yana ɗaya daga cikin wannan haifar ma da wannan Eh, ni ba babana ba ne.
Kai ba babanka ba ne? Bayan an ce ka daraja tsohon wani.
Eh, tsohon ai na wani ne ba nawa ba, don haka duk tsohon da ya so a daraja shi za a daraja shi. Wannan bai so a daraja shi ba, shi yasa ba za mu daraja shi ba, amma masu ganin shi da daraja suna kiran shi da baba.
Kai kenan kai baka ganin shi da daraja.
Wannan haka yake, saboda ni a tunanina yana ɗaya daga cikin wannan yasa ƙasa ta wacce nake alfahari da ita a cikin mawuyacin hali, don haka babu dalilin da zai sa na kira shi a baba. Zan dai iya kiran shi da tsohon shugaban ƙasa.
Gashi kuma 'yan ƙasa suna ta baba mai adalci.
Eh, to ai cewa ake, amma aikin shi ya tabbatar da adalcin da ake faɗi. Ai ita magana ba wai ana kallon me za ka faɗa da bakinka ba ne, aikinka shi yake nuna halinka. Shine abin da jama'a nake so su fahimta. Yanzu ni yanzu misali sai in zo in ce ni mai ilimi ne, Amma ka ƙwanƙwasa ni ka ji ba karatun, ka ga ai abin da na faɗa ya bambanta da abin da ka zo ka bincika ka ga zahiri.
Na ƙwanƙwasa ka akai, ƙwarai da
Don haka da kamar yadda jama'an ƙasa suke cewa Baba Buhari mai adalci, ai ni a tunanina majoratin mutane sun faɗi wannan kalma ne kafin shi baban nasu ya hau mulki. Amma lokacin da ya hau mulkin, ai ko kusan mafiya yawancin mutanen Najeriya, musamman mu 'yan gidan shi arewa, mun fi kowa ɗanɗana kuɗar mu akan a mulkin nashi. Mafiya yawancin wa'inda suke rigima a kan shi, idan an zage shi ko an faɗi wata magana a kan shi, za ga sun tada jijiyar wuya, suna bambami, suna faɗace-faɗace. Za ka ga a ƙarshen ƙarshe, kafin ya kammala nashi mulkin, suna ɗaya daga cikin mutanen da suke zagin shi, suke aibanta shi. Saboda me? Daman wani bai fahimce shi ba ne ko.
Ina Malam Shamsu.
Na'am.
Mu dawo mu ajiye maganar tsohon shugaban ƙasa, nashi ya riga ya wuce, ko ma dai me ya riga ya wuce. Yanzu wace hanya za a bi a samu mafita a ƙasar mu ta Najeriya yanzu?
To, alal haƙiƙa, kamar yadda a maudu'inmu na baya muka yi magana akan cewa duk wata matsala da a shiga ta rayuwa akwai hanyoyin da ake bi a samu mafita. To, za ka ga ra'ayi ra'ayi ne. Ni kila a ra'ayina ga abubuwan da za kawo mana mafita a cikin wannan musifar, amma za ga a ra'ayin wani ba haka ba ne. Amma in ka kalli ra'ayin nawa da ra'ayinka da ra'ayin wani, za ga an haɗa ra'ayoyin, daman za a samu mabambantan ra'ayi ne kuma suna da yawa.
Za a samu Ƙwarai da gaske.
Nawan zai zama daidai, na wani zai zama daidai, nakan ma zai iya zama daidai. So ni a mahangata shine, idan a samu matsala irin wannan, to na farko za mu tsaya mu kalla menene ya assasa mana shiga wannan musifar. Kamar yadda mafiya yawancin jama'a na wannan ƙasa ta mai albarka muke ikirarin cewa mun fi zargi ko mun fi alaƙanta matsalar da muke ciki da 'yan siyasa, duk da ba iya 'yan siyasa ba ne suke da sa hannu a wannan matsalar da muke ciki, amma suna da more than half percent na wannan matsalolin.
Ana so ka ce ba 'yan siyasa suka haifar da wannan matsalar ba?
Eh, 'yan siyasa suna ɗaya daga cikin waɗanda suka haifar da wannan matsala, amma ba su kaɗai ba ne, saboda
Amma ba su kaɗai ba ne. Kamar da suwa da suwa?
Yawa, kamar manyan diloli na 'yan kasuwa na ƙasa, su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda suke haifar mana da waɗannan matsaloli na ƙuncin rayuwa a ƙasarmu mai albarka. Su ma suna ɗaya daga ciki. Sannan a mu karan kanmu al'umman da muke rayuwa a cikin ƙasar, talakawa, mu ma muna haifar ma da kanmu wasu matsaloli a wannan ƙwarai ma kuwa.
Mu ma mun ba da gudunmawa wajen samar da wannan matsala.
Saboda me? Ai a addinance akwai hadisi na Manzan Rahama da yake bayani akan cewa ka faɗi alkhairi ko kai shiru. To mu kuma talakawa mafi yawanci bakunan mu baya faɗa alkhairi.
Ana so ka ce mu talakawa mun ba da gudunmawa wajen yaɗa jita-jita.
Ƙwarai ma kuwa.
Abin da ba mu ji ba mu gani ba mu tabbatar da shi.
Ƙwarai ma kuwa. Sannan kuma bayan haka, mu talakawa again mun ba da gudunmawa ta ɓangaren zaɓe. Muna a lokutan da a buga tamburan siyasa, maimakon mu tsaya mu amfani da iliminmu da basiranmu da tunaninmu mu ga waye zai kawo mana ci gaba a rayuwar da muke ciki a wannan ƙasa. Saboda me? Ai duk wani tun muna yara ake faɗan matsalolin masu mulki. To amma me yasa har yanzu matsalolin maimakon su dawo a samu sauƙi ake ƙara samun ci gaba na matsaloli? Saboda mu ne a karan kanmu masu zaɓo shugabannin ba ma tsayawa mu nazari mu tabbatar da waye zai kawo mana ci gaba in mun zaɓe shi.
Har yanzu kamar kana ta faɗan matsaloli ne wanda talakawa 'yan kasuwa su kawo. Mafitan muke so yanzu.
To mafitar shine Mafitar tana tare da matsalar.
Kai tsaye ka faɗi ina za a samu mafita?
Ma'ana shine kamar yadda na ce ma, dole sai mun kalli matsalar za mu faɗi mafitar. Ai mun faɗo 'yan siyasa suna ɗaya daga cikin matsalolin. To mafitar mu a ɓangaren 'yan siyasa shine mu talakawa da malamai da mahukunta da masu faɗi aji, ya zama dole mu ma junan mu adalci gurin zaɓen shugabanni in muna so mu samu mafita ta ɓangaren 'yan siyasa a musifin da muke ciki a ƙasa. Ba in kawo ma misali guda ɗaya. Yau kai ne ka fito takara na ciyaman ko ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya ko sanata ko gwamna. To a karan kanka ya kamata mu masu zaɓe mu kalli waye kai, me nasabarka, me wani tarihi a karan kanka, shin kana da wani datti, kana da wani tambari wanda zai disqualify ɗinka in ka fito wannan takara? Ya kamata mu rinka duba wannan, ka gane? Don haka ba wai mutum ya fito takara ya fito da wasu 'yan kuɗaɗe ya yaudare mu da su da daɗin baki da ƙarerayi, kawai mu ko mu tafi zu kawai mu je mu zaɓe shi ba. Saboda me? Idan ka kalla za ka ga an daɗe Ana ruwa ƙasa na shanyewa. Ma'ana an daɗe ana ma talakawa romon baki.
Kana ne so ka ce talakawa sun ba da gudunmawa wajen zaɓen san ransu, sun ba da gudunmawa wajen zaɓen wanda shugaban da bai dace ba.
Ƙwarai ma kuwa, ƙwarai ma kuwa, shi yasa na kawo ma wannan misalin. Ya kamata, kamar yadda na faɗa, gurin zaɓen nan, ina jaddadawa, ina ƙara faɗi, mu san wa za mu zaɓa, saboda ka sani kai fa a karan kanka Allah sai ya tambaye ka a ranar lahira saboda me ka zaɓi wani, meye dalilin ka na zaɓen wani. Ba fa wai abun wai raha ba ne a je a ihu ihu, a je a kawai a eya ne an tashi. Ai ko me za ka yi, ya kamata a ce kana da hujjar yi. Shin ka zaɓe shi ne don kana tunanin zai ma arziki? Shin ka ma sani Allah shine mai arzikin, ko wancan wanda kake tunanin in ya hau zai ma? Don haka dole sai mun san irin wannan. Ya kamata a
Ba ka ganin hakan da laifin malamai? Saboda ai misali yanzu kafin shi shugaban ƙasa ne yanzu, Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, a lokacin zaɓe, ko kuma in ce kafin zaɓe, ai malamai sun shelanta, su kuma suka sa al'umma talakawa da kuma mabiyansu cewan lalle a zaɓi wanda ya dace, kuma suka ba da daman cewa wannan shi Bola Tinubu yana da kyakkyawar manufa, a zaɓe shi.
Daman kamar yadda ka faɗa, ka taɓo ɓangaren malamai, daman kafin mu ƙarƙare zancen mu, ni ma zan taɓo nan. Ai ba za kamar yadda a lokacin da a buga tamburan siyasa malamai sun fito sun yi bayanai mabambanta akan wa'annan wa'ina suke kan mulki, to kuma abin da malaman su tallata mun ga akasin haka. Kuma da muga akasin hakan, jama'a sun fito suna maganganu akan malamai, suna ye me ya kamata malamai su, eh, tabbas haka ne. Amma me mu a koda yaushe muna daraja ilimi, kuma muna daraja malamai, saboda malamai suna ɗaya daga cikin mutanen da suke gyara tafiyar rayuwa a zamantakewa.
Malamai ma sun ba da gudunmawa
Malamai suna da girman matsayi a zamantakewar rayuwa, sannan kuma shi isa muke mutunta su. Amma ba don haka ba, abin da malamai su fito su farfaɗa a lokacin da ake neman zaɓe, ya kamata dama a ce tuni al'umma sun wa malamai tawaye. Misali, za ka ga malami ya hau mumbari ya shelanta wani ɗan siyasa, ya ce zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Shi na farko malamin nan bai tsaya ya san halin wannan ɗan siyasar ba, kawai sun yi gani ne na wasu 'yan mintuna, ya faɗa mai ƙudurorin shi, kuma ƙila ya mai wasu alƙawarurruka akan in ya ci za a samar da kaza da kaza. Wani malamin za ka samu tsakanin da Allah an gaya mai maganganun da in dai ko kai ne ba malamin ba a gaya ma wannan maganganun, za ka zo ka shelanta wannan ɗan siyasa.
In na fahimce ka, kana so ka ce malamai sun ba da gudunmawa wajen jefa wannan ƙasa a wannan
Sun ba da gudunmawa, amma dole mu musu adalci. Kamar yadda na zo da bayanai na, malaman kashi-kashi ne. Akwai malamin da, kamar yadda nake gaya ma, shi da yaƙini da kyautatawa da sa rai da abin da izo ishelanta gaskiya ne i wannan tallan, ka gane, yana kyautata ma wannan izo i tallata zato, saboda maganganun da sai da tattaunawa da sai da alƙawarukan da a ce za a ma jama'a, ba fa alƙawari amai ba a karan kanshi. Akwai kuma malaman da zaka samu su ne nan ake musu alƙawarin a karan kansu, idan ku tallata mu, ku shelanta mu, a zaɓe mu, za mu muku kaza, mu muku kaza. To amma duk ba wani abun mamaki ba ne, saboda in mu bibiyi abin da addini ya ce, dama akwai hadisi da manzon rahama yi bayani akan cewa yana ɗaya daga cikin alamomin tashin duniya samun jahilan shugabanni da malamai makwaɗaita. Da fatan ka fahimci inda Duk in a samu jahilan shugabanni da malamai makwaɗaita, to daman za mu iya tsintar kanmu a cikin wannan yanayi da muke ciki.
na dai fahimce ka.
Amma abin da nake so, malamai mu ji tsoron Allah, kamar yadda wasu malaman sun fito kafafen yaɗa labarai, kamar yadda a lokacin da abuga tamburan siyasa su shelanta wa'innan mutane, sun fito sun kalubalance su, sun ba jama'a haƙuri, sun ce kuma abin da suke tunani ba haka ba ne ya faru, don haka jama'a su yi haƙuri, a gaba ba za a ƙara ba. Wasu malaman kuma wa'anda ake zaton su za su fito su fara wannan maganganun, har yanzu shiru ake ji. Kuma za ka ga har yanzu ɗaya ɗayan jama'a, ko in ce mutane, suna ƙalubalantar irin wa'annan malaman. To amma abin da zan ce shine a nan, da malamai da wa'annan ba malaman ba, ma'ana ɗalibai mabiya, kowa dai iji tsoron Allah, saboda kowa Allah ya turo shi ne kiwo a nan gidan duniya, kuma zai tambaye shi kiwon da ya bashi. Don haka kowa ya tanaji abin da zai faɗa a gaban Ubangiji akan wannan hali da muke ciki. Amma kamar yadda na faɗa, gudunmawa dai.
Da talakawan, da 'yan siyasan, da malaman, da kuma 'yan kasuwa, musamman manyan cikinsu, duk ana da gudunmawa gurin lalacewa wannan ƙasarmu. Kuma mu ɗin da mahaɗi mu yi haɗaka gurin ɓata ƙasar, dole mu ne za mu yi haɗaka gurin gyara ta. Sannan
Kai dai na fahimce ka, a naka ra'ayin mafitar shine talakawa su ma in an zo zaɓe su yi adalci, su dinga zaɓen abin da
Su riƙa zaɓen wanne ya kamata su zaɓa.
Wanda ya kamata su
Yawwa, su san wa su je su dangwala.
Su ne nan farko wajen kawo wannan matsalar.
Ƙwarai ma.
Idan da ba su zaɓa ba, duk da haka ba za ta faru ba.
Wannan Magana haka yake. Abin da nake so kuma talakawa su ƙara ganewa, ya kamata ne wannan bayanin. Kai ne kun zaɓi mutane, sun ɗauki tsawon shekara 4 suna ba ku wahala, suna gwagwata ku. Yan majalisu, abin da ku zaɓe su je su yi a majalisa ba shi suke ba. Ciyaman ɗin ƙaramar hukuma, abin da ku zaɓe shi a ƙaramar hukuma ba shi yake ba. Kama gwamna, shugaban ƙasa misali, kun yi tsawon tenure ɗaya, ma'ana shekara 4 kuna shan wahala, kuma wai sai a ƙara buga tamburan siyasa. Waɗannan wa'inda su ba talakawa wahala, sai su zo da wani abu wanne bai fi talaka ya amfani da shi na kwana 1, 2 zuwa 3 ya ƙare ba, sai a baka ɗan wannan abun, ko kuma sai ka ƙara dangwala ma wannan ya ci gaba da wahal da kai na tsawon wasu shekara 4n. Ya kamata to talaka ya tunani.
Kamar dai zaɓen da ya gabata.
Yawwa.
Da ya gabata, ka san an zo da taliya.
To baka ga Talakawan imu imu da a bamu taliyan mu mu sama mulkin wai taliya bace sila? Taliya ce sila sunan fa wannan mulkin da ake.
Kuma bayan shi talakan ne ci taliyan shi janyo wa kanshi.
Talakan da ici taliyan, lokacin da araba wa talakawa taliyan fa, taliyan in ka je shago zaka siya tana 420 ne, amma yanzu talaka ya kai munzalin da a wasu yankuna yana siyan taliya 1000. To kaga dole a kira wannan mulki da taliya ce sila. Talaka ya ci taliya, gashi kuma yanzu yana cin taliya cikin wahala.
To lokaci na hararen mu, Malam Shamsu, wanne kira za ka yi ga 'yan uwanka matasa akan wannan lamari na matsalolin da suke faruwa a wannan ƙasa?
To alal haƙiƙa, kamar yadda kai magana akan matasa, ina so mu matasa mu sani cewa mu ɗin nan fa mu ne ginshiƙin rayuwa. Duk wata tafiya da kake gani, to ana amfani ne da matasa gurin kawo mata ci gaba ko kuma komawa baya. To mu matasa ya zama wajibi mu tsaya mai tunani, mu ga me za mu kawo ma al'ummarmu don samun ci gaba rayuwarmu. Saboda idan ka kalla duk wani gida da za ka shiga, idan dai gidan nan akwai mutum 10 a ciki, za ka samu ƙila mutum biyar a cikin gidan nan matasa ne, ka samu biyu yara, uku tsofaffi. Kaga kenan a cikin al'umma matasa sun fi yawa. Kuma ko 'yan siyasa ne suna fa amfani da matasa ne gurin cimma burinsu. To ya kamata mu matasan da ake amfani da mu, mu riƙa tunani, we have to use our number six. Ka gane? Mu riƙa nazari, muna tunani, muna ganin shin abin da wani ikira mu mu zo mu yi, shin idan mai kyau ne, ai ya kamata a ce mun ga ƙanin shi ko ɗan shi ko ɗan uwan shi. To me isa ba su a ciki?
Gaskiya ne.
Idan mai kyau ne, ya kamata a gansu a ciki. To tun da ko ba su, kila zai yi amfani da ƙarfinmu ne da ƙuruciyanmu ya cimma burin shi, ya matsa ya ba mu guri. Ai gashi nan za mu gani, mu matasan da mu jajirce mu zaɓi wa'annan shugabannin, da mu da iyayenmu dai mu ne a cikin wahala, su kuma wa'ancan ɗin da su da 'yan uwansu su ne a cikin ni'imar.
Su ne a cikin ni'ima.
Yawwa, don haka matasa ya kamata mu dage na ɗaya da neman ilimi, ilimi na addini da na zamani, don da ilimin nan ne za mu iya nazari, za mu iya tunani mai kyau, mu saman ma kanmu mafita da ci gaban rayuwa. Don haka in za ka yi nazari da wani abu, wannan gwamnatin da take wahal da mutane, wai me ta fara ɓatawa? Matasa.
Gaskiya ne.
Rayuwar matasa ta fara ɓatawa. Duk wata hanya da matashi zai samar ma kanshi ci gaba ta ɓangaren ilimi da wani abu na kasuwa, shi suke ɓatawa.
Kuma bayan matashin ya ba da gudunmawa wajen
Kwarai ma kuwa, shi suke ɓatawa. Saboda me? Idan matashi ya san yancin shi, kaga ba zai bari a mai wannan abubuwan da ake mai ba. Amma in an ɓata tunanin matashi, kaga ba zai iya gane ina ido samu balle ya samar da mafita. Don haka dole matasa mu tsaya mu tunani, mu san wacce hanya za mu bi mu samar ma da kanmu mafita a cikin wannan rayuwa da muke yi ta yanzu.
To masu sauraro, ina ganin duka duka anan za mu daga aya a cikin wannan shiri na Faɗi Ra'ayinka. Yadda ku ji ra'ayin Shamsu a cikin wannan shiri namu na Faɗi Ra'ayinka, wanda ra'ayin nashi shi ya ce yawa da laifin talakawa A faɗawa ko kuma a jefa ƙasa cikin wannan hali. Laifin talakawa shine, ma'ana 'yan dangwale sun ba da gudunmawa wajen jefa ƙasa a cikin wannan hali. Duka duka anan zamu daga aya, sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai kuma ya kai mu. Masu sauraro da masu kallon mu, ƙofa a buɗe take a cikin wannan shirin na Faɗi Ra'ayinka ga kowa da kowa. Idan kana da wani ra'ayi da zaka bayyana game da wannan maudu'i namu, kana iya shigowa cikin wannan shiri kai ma kan mu naka ra'ayin. Ismail Hamza Ismail da na gabatar da shirin nake cewa sai mu tara wani makon.